Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 13. Lumsassun idanunsa a rufe, ga wata kalar iskar da ke kaɗawa mai ɗan karen daɗi. Sai hakan ya ba da wani kalar yanayi na daban, yanayin da zaka so kasancewa a gurin, idan kana cikin kowanne irin hali zaka iya zama gurin don nishaɗi. Jikinsa sanye da ƙananun kaya na shan iska blue, inda colour ya yi matuƙar haskaka kyakkyawar fuskar shi. Dogon hancin sannan irin na Larabawa da ya ƙara fitowa ɗoɗar, lallausan gashin kansa kuma yana sanye ne cikin shower cap, gudun kan ruwan ya jiƙa mai gashin. Ware idanunsa da suke a lumshe ya yi sakamakon okas ɗin da ya ji yana wasa da ƙafarsa. Nutso ya danna a cikin ruwan kai tsaye cikin yanayin nishaɗi. Saman oka ɗin ya haye, kamar jira ƙaton kifin yake, ya danna iyo da shi har can ƙarshen ruwan. Wasa ya yi sosai a ruwan, wanda shi kansa ya ma manta rabon shi da chilling irin haka. Ƙarfe 5:26 PM ya fito daga bedroom ɗinsa. Sanye yake cikin wasu American suit coffee color. Ya tufke gashin kansa da wani mitsilin ɗin ribbons. Kunnensa ɗaya ɗauke da diamond ring gold color. Kallon falon ya yi, a kan Riya da ke tare da Ams ya fara sauke idonsa. Zaune kai kan luxury cushion ɗin da Riya ta karkaɗe mai. Sai da ya zauna kafar nan ɗaya kan ɗaya. Kana ya dubi Riya cikin muryar no nonsense. Ya furta, "Yau za ki ga tambuwal. Na riga ma na shirya miki fitan." Yana gama faɗin haka ya gyara zaman Bluetooth ɗin da ke maƙale a kunnensa, da dukkan alamu waya yake mai muhimmanci. Ams ne ya shigo sanye cikin baƙaƙen suit, a gajiye ya ƙaraso tare da zube wasu files a ɗan tebul ɗin da ke gaban AK ɗin. "Duka komi da komi ne a ciki, boss." "Da kyau, Lion, ka shirya domin tare nake son ku fita aikin nan tare da Riya, right?" "It is okay, don't worry, Emas." Wani shegen kallo AK ya watsa ma Ams, wanda ya sanya Ams barin wurin a guje, yana riƙe dariyarsa da ke gab da kubce mishi. A ransa yake tunano wasu abubuwa masu yawan gaske cikin ranshi. Ya sani Allah ne kaɗai ya ƙaddara sanadiyar haɗuwarsa da AK, wanda yake ma kallon ‘yar uwa, ɗan uwa, kai uwar ma kanta da uba. Duk waɗannan matsayin AK ke amsawa a gare shi, yana ji a ranshi zai iya ba da rayuwarsa akan AK ɗin. Guntuwar ƙwallar da suka sauko masa ya ɗauke, yana ƙarasa hayewa upstairs nashi. Isa Manu kuwa, wani kalan ƙayataccen murmushi ne kwance saman fuskarsa, yana kallon gudan jininsa, daddy's boy ɗinsa wato Salman. "Kullum maganar aurenka sake kusanto kansa gare mu yake, ban ji kuma kana wata magana ba dangane da auren naka." Wani shegen murmushi Salman ya sake, tare da shafar ƙasan ƙeyarsa, sai kuma ya furta, "Daddy." Daddy's boy, ya ake ciki?" Wani kalan karyar da wuyansa ya yi, a shagwaɓe kuma ya ce, "I am very happy, Daddy. Yanzu nan da 2 weeks Mira a matsayin wife na take. I love you so much, Daddy." Ya faɗi tare da rungume dad nashi. Da wani irin kallo mai kama da harara mom ta jefi Salman da shi. Ta ja tsaki tana barin wurin, domin ‘yar yayarta ta so ya aura, da har ya amince, sai kuma daga baya dad nashi ya shigo da maganar auren Mira, ya ƙiya daga baya. Duk da kallo suka bi ta, Daddy kuwa bakinsa ya taɓe, irin ko a jikin sannan. Mira kuwa, tabbas wata tafiyar ba ta sauri ba ce, kuma ba ta nawa ba ce, musamman tafiyar da ke cikin kowanne irin zanen ƙaddara, to baya buƙatar sauri ko nawa. Da a nawa ganin, gani nake kamar zancen auren Salman da ke kaina ba tabbatacce ba ne, amma a kwana a tashi, sai wayar gari ne da zancen ƙaddarar aurenmu da ya zana kanshi da kanshi, wanda ya rage mana yau sauran kwanaki 6 kenan ɗaurin aure na ni Maryam Abdullahi Gwani. A sautari wasu lokutan mutanen da muke musu kallon bango ko jigon rayuwarmu suna iya zama su ne masu nisantar mu. Mutanen da bamu san sun damu da mu ba kuma sukan iya zame mana bango majingina. Ba zan iya ba ma kowa amsar da ke cunkushe a cikin raina da ruhina da kuma zuciyata ba, domin sunan shi kaɗai ya canza min zanen ƙaddarata. Kukana ya kasance a ɓoye bayan murmushina. Tambarin da ƙaddarata ta bani ya sa ni ƙara ninƙaya a cikin tafiyar zanen wata ƙaddarar zuwa wata alƙaryar ta daban. Ƙaddara wata aba ce wacce bawa baya iya tsallake ta, kowa da kalar nashi salon ƙaddarar, haka kuma kowa akwai silar nashi ƙaddarar. Haka ba a iya guje mata, domin ita ta kasance rubutacciyar aba ce, tamkar zanen dutse a jikin ƙirjin kowanne bawa. Haka take, duk yanda za ka yi ba za ka iya goge ta ba, no matter who are you or what you have.
Nobody can change his destiny, either good or bad. A yau da ya kasance ranar Lahadi 1 ga watan 8 na watan Agusta, dangin Salman suka kawo jibgin kayan akwatunansu gida. Kaya ne iyaka kaya, wanda mutanen gida har ma da 'yan unguwa zancen kayan ake. Midiya kuwa babu inda zancen bai zaga ba, domin magana ake ta ajebo irin su Salman. A lokacin da na buɗe ido na ga yadda hotuna na suke yawo a social media, raina ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Domin abu na farko da na fi tsana kenan, yaɗa hotuna na a social media. Martanin kowa wannan lokacin shine ashe dama shine dalilin da ya sanya kullum nake maƙale a cikin niƙaf, ashe na san abin da nake ma kaina tanadi. Tun da gashi a ta sanadiyar auren ɗan shahararre kuma tycoon Isa Manu Empire, hotuna na sun gama karaɗe ko ina. Masu iya magana sukan ce, ba iyaka yau ɗinka shi ke tabbatar maka da nasarar gobenka ba. Haka zalika yau ɗinmu ba ita ce madubinmu ba, gobenmu ita ce madubinmu, abin alfaharinmu. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka wanda ni kaina ban san iyakar shi ba a wannan rana. Ƙarin wani abin mamakin kuma, idan na ce muku Anne sam ba ta farin ciki da wannan auren, kar ku yi mamaki ko al'ajabin haka. Domin maimakon ka ga farin cikinta, sai dai ka ga akasin haka. Ko yanzu ma kwance nake tarin abubuwa sun bi sun cunkushe a tsakiyar ƙirjina. Ganin damuwa na neman sanya ni a wani halin ne ya sanya ni buɗe data na. WhatsApp nawa na fara leƙawa. Bayan saƙonnin mutane da na ɗan dudduba, sai na koma kallar status na mutane. Biyaman shine status na ƙarshe da na kalla, wanda ya bani mugun haushi sosai. Hoto ne marasa kan gado ya yi status da shi. Na ce kun san waye mai wannan sunan? Salman, mutumin da ke dab da zama mijina shine mai wannan sunan. Don ni a zahirin gaskiya idan na kalle shi, da ɗan biri yake min kama. Kar fa ku ce wai don bana son shi ne. A'a, ba wai don bana son shi ba ne. Har zuciyata da goggon biri yake min kama. Fita ne daga WhatsApp ɗin na koma Facebook, nan na ɗan dudduba abubuwan da suke wakana a media. Kana na yi search na sabon littafin Special ta daban na Ammi Laila da za ta fara. Domin kullum sai na duba amma har yau bata fara ba. Tun akan littattafanta uku da na karanta, na mato a kanta, wato littafinta na Karen Bana, Jalal Arif, Ƙauna Biyu. Sai kuma wani da na fara karanta shi, amma bai zama complete ba, wato Prince of One. Sai dai kash, yau ɗin ma ban yi dace ba. Har yanzu bata fara ba maybe. Domin tun daga ɗanɗanon kaɗan daga cikin labarin, na gane zai ba da faya sosai. Haka na haƙura na sauka, tare da kashe data na. Amma fa ban sauka ba, sai da na ajiye mata message a Facebook ɗinta, don bana da WhatsApp number nata. Sallamar da Hajiya Umma ta rafko ne, ya sanya ni tashi zaune ina amsa ta tare da kashe data na. Ƙarasa shigowa ta yi, gaida ta na yi ta amsa ni, tare da tambayar inda Anne take ganin ba ta falon. Kallonta na ɗanyi, sai kuma na sunkuyar da kaina, da hannu na mata nuni da bedroom ɗinta. Meeting room. Wani irin haɗaɗɗen falo ne mai mahaukacin girman gaske, falo ne mai kama da wata fadar. Kana ganin sa ka san wasu isasshun mutane ne ke rayuwa a ciki. Aƙalla mutanen da ke zaune a cikin falon sun kai wajen su 22. Kowannensu zaune yake akan street table ɗin. Gaban kowannensu ɗauke yake da juice, gorar ruwa, sai dangin su snack. Manyan masu kuɗinmu kenan, manyan kuma 'yan siyasar mu ne ake magana. A tsakiyar su ga system jone, da dukkan alamu video call suke. Wani babban mutum ne kwance jikinsa sanye da uniform irin na marasa lafiyar nan. Zaune ya tashi cikin tsananin fushi, kafin cikin muryar fusata ya ce, "Na rasa me ma kuka tsaya yi, da har yanzu ba ku kawar da wannan shegen yaron ba. Tsananin fusata kuke son ta bayyana ne kawai Manu? In ban da haka, a ce yaro na yana wurinsa dukkaninku babu wanda ya yi wani yunƙurin ƙwatar shi daga cikinku, right?" Tambol ne ya dube shi, shi ma cikin nashi kalan ɓacin ran. Ya furta, "Kafi kowa sanin wane ne wannan yaron Bashasha. Kai a tunaninka zuba ido muka yi kenan ko me? To ba shiru muka yi ba, kar ka manta cewar gwamna da minista da ƙyar suka sha. Zafin kan yaron nan ni kaina na bani tsoro. Ɗan zafin kai ne, ɗabi'arsa kuma kan firgitar da ni sam, baka taɓa gane alƙiblarsa, baka taɓa sanin ko shi ainihin wane ne shi." Sai me? Na ce sai me dan ɗabi'arsa na firgita ka, zafin kansa kuma kan baka tsoro. To ni sam kwata-kwata bana tsoron haka. Ni ma ɗan zafin kai ne ai, ko ka manta waye Audu Bashasha na tuna maka? Ya faɗa a fusace, cikin fusata sosai. Duk ba wannan bane ya tara mu, mu yi zaman da ya tara mu kowa ya kama gabansa. Yanzu abin da ya tsaya a raina shine bikin yarona, idan an gama komai ya biyo baya. Kuma idan ba ku manta ba, Jiya ina mun kashe wancan maganar, tunda ita kanta yarinyar tana dab da zama tamu ne. Ajiyar zuciya duka suke saukewa, kafin ya ɗago kai da ganinsa kaga wanda baya cikin hayyacinsa. To wai ma bikin saura kwana nawa ya rage mana nema? Ya tambaya yana komawa kwance, domin 'yar hayaniyar nan har ya fara hawar masa kai. Daga nan suka shiga tattauna manyan maganganunsu na sirri. Daga haka zaman nasu ya tashi, domin Tambuwal har Allah Allah yake su tashi, domin yana da wajen zuwa ƙarfe 9 na dare. A slowly katuwar bakar jeep ɗin ta faka a wurin adana motoci na cikin park ɗin. Sanye ta fito cikin riga da wando baƙaƙe, sai wata falmarar ash color da ta ɗora saman riga da wandon. Idon ta toshe cikin baƙin gilas, ta yi rolling da siririn veil ɗin riga da wandon, wanda suka kasance designers ne. A hankali ta shiga ƙare ma wurin kallo, kamar irin bata san wurin nan ba. Iyaka haɗuwa wajen ya haɗu, park ne mai girman gaske, kowanne passage yana da nashi kalan kyan. Basarwa ta tana jingina da jikin motarta, babu daɗewa kuwa wata arniyar Rolls Royce Blue Black ta sanyo kanta cikin park ɗin. Har dab da inda take tsaye motar ya faka, kafin matashin alhajin da ke zaune cikin motar ya fito, jikinsa sanye cikin wasu shegun kashmiya mai laushin tsiya da tsadar gaske, wanda kai tsaye ba za ka taɓa iya zartar ma da kayan kuɗin da suka lashe ba. Tun daga kan motar ta fara kallon shigar shi da irin maƙudan kuɗaɗen da suka lasa. BVL $15,000, Cartier $5,000, Rolex $35,000, Rolls Royce $250,000. Wani irin numfashi ta sauke tana ɗauke kanta a kallonsa. Yana ƙarasowa dab da ita ya sakar mata wani tsadadden murmushi, yana mata nuni da ta biyo shi. Bayan shi ta bi suka biyo ta hanya, cikin wani ƙayataccen special gunshin iska suka tsinci kansu. Kan wasu kujeru wanda suke zagaye da wajen suka ƙarasa, zama ya yi tare da mata nuni da ta zauna ita ma. Kujerar da ke facing nashi ta zauna, suna zama wata waiter ta iso wurin tana ba su jotter na jerin abubuwan da suke da shi. Shi ne ya zaɓi tarin abubuwan da yake so tare da bata umarnin ta je ta kawo. Babu jimawa ta kawo katon tire zuwa kan tebul ɗin da ke gabansu. Kallon ice cream ɗin Mira ta yi, amma bata ɗauka ba, sai ma wayarta da take ta famar latsawa. Ɗan gyaran murya ya yi tare da faɗin, "Baby, ya kamata a ce kin sha ko wani abu ne." Ya faɗa cikin ƙasa da murya sosai. Ba ƙarya kam jikinsa sai fidda daddaɗan ƙamshi yake. Ajiye wayarta ta yi gefen tire ɗin. Sannan ta ɗauki ice cream ɗin guda ɗaya ta fara sha. Har wani lumshe ido take saboda daɗin da ice cream ɗin ya mata. Hakan ya sa Tambuwal binta da wani irin shu'umin kallo. Kana ya sanya hannunsa zai ɗauki ɗayan. Ɗan buge hannunsa ta yi kamar irin bata sanyi ɗin nan ba. Ɗan kaɗan ne ya zube a jikinsa. Ɗan sunkuyawa ya da nufin ɗaukar tissue. Ta yi saurin jefa masa ƙwayar da ke dunƙule a hannunta. Ɗan turo baki ta yi irin cikin shagwaɓar nan. Ta ce, "Ayya baby, ban kula ba ne, sorry." Ta yi maganar tana tura masa robar ice cream ɗin gabansa. Ɗauka ya yi tare da fara sipping a nutse, har wani ɗan lumshe ido yake, domin garɗinta na kai mai har inda ya dace. Cikin abin da bai wuce mintuna 5 ba ya tafi lu. Arms da ke bayansa ya taro shi zuwa jikinsa. Hannunsa ya sanya ya saƙali kafaɗar Tambuwal ɗin, tare da zuro hannuwan Tambuwal ta cikin wuyansa. Da shi ya fara tafiya a jikinsa, Riya ta mara musu baya tamkar dama can a taren suke. Har bakin motarsu suka je ba tare da kowa ya farga da abin da yake faruwa ba. Shigowarsu kenan cikin park ɗin idon ta ya sauka a kansu. Kasancewarta mutum mai tsananin karantar yanayin halayyar ɗan adam, ya sanya kai tsaye ta gane cewar kidnapping ne suka yi. Duka sauran 'yan tafiyar nasu babu wanda ya lura da hakan sai ita kaɗai. "Excuse me," tana faɗin hakan ta yi kamar mantuwa ta yi, ta jikin motar ta wuce tare da manna musu wani abu da ke hannunta. A kuma daidai lokacin suka tayar da motar suna barin wurin. Ciki ta koma tana sake gyara zaman jakarta da daidaita niƙaf ɗinta da ta ji kamar yana ƙoƙarin sarƙafe numfashinta. Kano, National Police Headquarters, Criminal Investigation Department, CID. Inspector Kamal ne da ke tsaye ya ci gaba da kwararo bayanai, yana mai nuni da wallpaper screen ɗin. Hoton wani farin wani dattijo ne na'urar ta haska, cikin tsananin sanin makamar aikinsa, ya ci gaba da faɗin, "Wannan al'amari ba abin da za a ji a yi shiru ba ne. Tunda har ya cutar da ɗaruruwan mutane ta hanyar amfani da ƙarfin iko, hakan babban zunubi ne yallaɓai. Bai kamata mutum irin wannan ya ci gaba da shakar ‘yantacciyar iskar duniya ba. Kamata ya a ce zuwa yanzu numfashinsa baya tare da gangar jikinsa, ko a ce yana can prison yana girbar abin da ya shuka, yana yin duk wasu haramtattun harƙalloli kwatsam.
Kuma a ce ya zama babban commander of soldiers? Wata iskar ɓacin rai ya fesar, tare da ɗora hannuwansa biyu saman desk ɗin da ke gaban yallaɓai ɗin. Ya ci gaba da faɗin, a ko da yaushe damar shan iska muke basu. Shi ne babban kuskuren da muke yi, yallaɓai. A ko da yaushe tazarar ita ce zarrarsu a gare mu. Na fahimce ka, Kamal, baka san shi ba ne, shi yasa mutum ne shi mai matuƙar haɗari. Wani irin tirjiya ya yi tare da yawa baya, ya fuskanci yallaɓai ɗin kafin kuma ya saki murmushin takaici. Ya furta, kace ban san waye shi ba, shi ba haihuwarsa aka yi kamar sauran mutane ba, ai ba daga sama ya faɗo ba. Ka sani kotu za ta iya amincewa da maganarka, doka za ta iya amincewa, amma Allah ba zai taɓa amincewa ba. Idan kana ganin ya fi ƙarfin hukuma, to ka sani Allah ne zai iya hukunta duk wani mugun da ke mulkar bayinsa. A yayin da shirun al'umma zai zamto tsawa, hawayensu ya yi ambaliya tamkar tekun Maliya, ko kuma tarin raɗaɗin da ke bisne a cikin zuciyar kowanne bawa ya koma makamin da zai ceci rayuwarsu. Allah ne kaɗai zai iya hukuntawa, Allah ɗaya. Ya faɗa a tsawace, tare da bugar desk ɗin yana barin ɗakin taron. Baki ɗaya da kallo suka bi shi. Ofisa Hassan Arwai ne ya dubi yallaɓai tare da faɗin, zafin kansa ya yi yawa, jin kansa yake a matsayin da bai kawo ba, haka ɗaukar kansa yake a matsayin zarrarsa. Stop! Yallaɓai ya faɗi, domin yanzu bai buƙatar su sake hargitsa tunaninsa. Please, everybody get out! Ya sake faɗi a tsawace, tare da dafe kansa da hannuwansa. Kai tsaye gidansa ya nufa, zuciyarsa na masa tsananin zafi da suya. Allah ne kawai ya kawo shi gida lafiya, ba wai don iyawarsa ba. Don yadda ya bama motar wuta kawai idan ka kalla ka tsorata ma. Ganin wata siyana faki a ƙofar gidan shi ya sanya shi tunanin su waye kuma, domin shi dai ya san baya da wanda zai kawo masa ziyara, tunda danginsa sun jefar da shi, gudun kada su sha wahalar ɗawainiyarsa. Allah ne kaɗai ya raya shi, in banda haka da bai kawo wannan lokacin ba. Ruwa, iska, sanyi, tsananin rana duk a kansa suke ƙarewa. Baya da matsugunni, duk inda ya raɓa korarsa ake, kamar kare, ko ma ya ce annoba. Ajiyar zuciya ya sauke, domin san ba ma ya buƙatar ya ringa yawan tunano rayuwar shi na baya, domin hakan ta farfasa zuciyarsa yake. Ƙirjinsa kuma ya masa nauyin da yake gaza sarrafa kansa da fushinsa idan har bai yi fashe-fashe ba. A nutse ya buɗe motarsa ya fito, yana fitowa baban Mari yana fitowa daga cikin gidan Kamal ɗin, hannunsa ɗauke da tire. Tsayawa ya fasa tunkarar gidan, fuskarsa da fara'a ya ƙaraso har gaban Kamal ɗin, yana cewa, ‘'yan uwanka ne na Rano da ‘'yan Gwarzo suka zo wajenka. Ya faɗi yana kama hannun Kamal ɗin. ‘Yan uwa dai baba? Ni kuma a ina nake da ‘yan uwa? Ai bana da kowa. Maybe mistake suka yi ne, bara na ƙarasa daga ciki. Ya faɗi yana yin gaba. Har da Malam Haruna Rano, shi ma baka san shi ba? Baban Mariya ya jeho masa tambayar da ta sanya Kamal tsayawa cak da kafafunsa. Wata zufar ɓacin rai ne ta karyo masa. Wato sai yanzu ne ma suka san da shi a jerin ‘yan uwa? Kenan raina masa hankali suka yi, tunda har suka san inda yake zaune kai tsaye. Cikin ɓacin rai ya cikin gidan, yana fito da ‘yar ƙaramar piston ɗin da ke sakale a jikinsa. Da ƙarfin gaske ya tura ƙofar falon, wanda hakan ya sanya jama'ar da ke zaune a falon firgita. Ganin wani matashin bazaraten saurayi tsaye a gabansu mai tsananin kama da Suraj ɗinsu ne, ya sanya jikin wasu fara rawa. Da sassarfa wani dattijo ya ƙaraso inda yake tsaye da nufin taɓa shi. Wani irin ja baya ya yi cikin fushi, yana furta, me kuke nema? Wannan yaron da kuka jefar kuka guda ɗan kimanin shekaru 10 kowa? To ku sani in ma shi kuke nema, wannan ya daɗe da mutuwa. Wannan da ke gabanku ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne face bawan Allah, wanda ya raya shi bisa tafarkinsa na gaskiya da kuma ba shi kariyarsa a cikin dukkan lamuransa. Don haka I say get out in my house tun kafin ku fusata wannan bawan Allah. Hawaye sosai suke suna roƙon shi da ya yafe musu. Sun san sun aikata kuskure, amma ya taimaka ya yafe musu. Wani da suke kira da Kawu Ilu ne ya rarrafo gabansa cikin kuka ya shiga faɗin, tabbas mun yi kuskure, mun yi kuskure Kamaluddin, amma ka yafe mana. Kowa a lokacin ya guji ɗaukar ka ne saboda gudun ɗawainiyarka, duba da tsananin azabar da talakan ƙasa yake sha. A namu banzan tunanin gani muke ba za mu iya ba, kai ɗin za ka zame mana nauyin da ba za mu iya ɗauka ba. A jikin takardar da na ga hotonka, ina gani na nemo Shamsu na ce ya karanta min. Kamal Rano kaɗai ya ambata ya bani tabbacin Kamal ɗinmu ne, Kamal ɗin da ƙanina ya mutu ya bar min.
Kamal ɗin da talauci ya sa na gaza ɗaukarsa a matsayin. Sai kuma wani irin kuka ya sarƙe shi, janye ƙafarsa Kamal ya yi da ƙarfi tare da daka musu tsawa a karo na biyu, yana faɗin su fice su bar mai gida. Wani kyakkyawan bahagon mari baban Mariya ya ɗauke fuskar Kamal da shi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.